Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan godiya wa Allah, muna godiya kuma salati wa annabin rahama, Annabi Muhammad. Muna gode wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da al'umman jihar Bauchi, musamman ma ku wanda kuka yi sanadin zuwan mu kan kujeran jagoranci. Muna godiya da irin goyon baya da kuke bamu da kuma kyakkyawan tsammani. Wannan wuri ya daɗe mutane suna amfani bara gurbi, suna haddasa abubuwa da ba su da kyau. Ina sane saboda ni ɗan gari ne, na san ko'ina. Kuma kun ga irin aikin da ake a inganta shi. In aka inganta shi, ba na gwamnati ba ne, naku ne. Nan wuri insha Allah yanzu aka fara, za mu ci gaba, za a yi bikin buɗe taron kasuwa na arewa maso gabas. Gaba ɗaya za ta zo Bauchi. Gwamnonin arewa maso gabas za su zo Bauchi. 'Yan kasuwa manya-manya za su zo Bauchi. Arziki yana zuwa Bauchi. Kuma ku ne kuke aiki a nan, kun zama wakilan sauran matasa da mutanen Bauchi. To Allah a kiyaye wannan wuri. Na ga Kwankwasiya ma a nan. Saboda haka muna godiya da irin goyon baya da kuka baya wa ma'aikata da ni kaina. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan wurin ya zama abin alfahari a gare mu a jihar Bauchi. Ba mu da wani wurin da ake zuwa a yi taro, a yi walwala, a cuccuɗa banda nan. Kuma nan ya mutu, shi yasa muke ƙoƙarin mu gyara shi. Abin da yake gabanmu, al'umman Bauchi da jihar Bauchi. Kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin da muka sa a gaba, wahala bai hana mu ba. Muna ba ku haƙuri, yanzu akwai wahala, akwai yunwa ko? Akwai wahala ya yi yawa. Kuma mu shugabanni ba za mu ce kawai gwamnatin tarayya ba ne. Duk wanda yake shugaba, ko na ƙaramin hukuma ne, dole ya ɗauki ya ce a wannan yana kansa. Dole ne mu yi muku abubuwan da zai kawo sanyi, ba kawai mu gina wayannan wurare ba, mu gina ku kuma. Insha Allah za ku gani daga ran Alhamis za a fara abubuwan tallafi. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kwamishina a gefen ka kai da ka riƙe shi amana. Ka riƙe mana ba shi ya
Ina ce yana muku muna godiya, muna godiya. Za